Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na sanin halittun Allah. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri mukan tattauna da Malam Yusuf Albani, inda yake mana bayanai dangane da ababe wanda muka sani amma ba mu san yaya ainihin asalinsu yake ba. To a yau insha Allahu rabbi za mu ɗaura ne daga inda muka fara tattaunawa akan Dujal. Mun so mu nuna muku bidiyo a wancan karo da ainihin kafafen yaɗa labarai suka samu na haihuwar wani jariri a wata ƙasa, da dai kuma bayanai da ainihin 'yan jaridu suka yi da kuma bayanai da malamai suka yi dangane da ainihin fitowar shi wannan halitta na Dujal. To amma mun samu a akasin kawo muku wannan bidiyo, amma insha Allah rabbi a cikin shirin namu na yau za mu ƙoƙari mu ainihin kawo muku wannan bidiyo ɗin. To amma sai dai kafin nan akwai wani bawan Allah mai suna Ismail Mabo da ke ainihin Kano. Akwai tambaya da ya yi wanda yake insha Allah rabbi za mu fara tambayarsa ne, amma sai dai kafin nan, akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka shigo lafiya? Ya ayyuka? To masha Allah. To malam, kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya akwai wanda ya rubuto mana tambaya. To amma sai na ga ya fi dacewa mu kira shi kai tsaye ya yi mana wannan tambaya da bakinsa, domin an ce waƙa a baki mai tafi daɗi, ko in ji Malam Bahaushe. Malam Ismail Mabo, assalamu alaikum, muna tare?
Muna tare, ambassador Sani Umar Sani, ga barka da warhaka.
Barka ka dai.
Da shigowa.
To malam ya amsa.
Yawwa.
Dangane da tambayan da ka yi mana ne muka ce gara ka yi baki da baki malam ya ji ka, ya so in ya ba mu amsa sai mu ma mu fa'idanci da wancan tambaya ta ka.
Gaskiya ne, mana a gurguje tambayar kusan guda biyu ce. Na farko dai za mu so malam ya yi mana bayanin Tamimu Dari da kuma yadda abin ya kasance ɗaya kenan. Abu na biyu, muna so malam ya yi mana bayanin sahihanci kan wato tarihin Ra'atul Gaulu da aka ce an taɓa yin shi a Aljaziratul Arab. Shin menene sahihancin wannan labari, kuma tarihi ne? Tunda dai a iya ɗan binciken mu ba mu ga wani nafsi ko ayoyi ko wani abu da ya tabbata akan bayani na Ra'atul Gaulu ba. To amma dai kamar akwai bayanan, to shine muke so malam ya dan mana ta'aliki ko ya ba mu takaitaccen bayani da kuma sahihancin labarin naki.
To, SNB, mun gode ƙwarai da gaske. Madam, to masha Allah, bari
Allah ya bai da malam gida lafiya.
To amin amin. Bari mu je gurin malam kai tsaye, ka ji tambayoyinsa guda biyu. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, sai maganan Tamimu da akwai abubuwa wanda malamai suka, koko in ce masu adabi suka yi amfani da shi, sun ƙaƙƙara wasu abubuwa a kan tarihin shi. To abubuwan suna da yawa, amma dai abin da aka tabbatar da sahabi ne.
Tamim.
Shi, eh.
Bahaushe ne ke cewa Tanimu, amma asalin sunan Tamim din ne ko?
Yawa. Wato Tamimu ne. To Bahaushe ke ce Tanimu. Yawa. To sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya tabbata haka. Domin shi ne muka ce wanda yana tafiya da mutum 30, wato wani abu ne ya faru. Suna jirgin ruwa ne, sai jirgin na aka samu matsala, guguwar ruwa ta ɗebe su ta kai su wata duniyar da ba su san wurin ba. To a cikin wannan wurin ne sai suka samu wani island, sai shine sai suka ga Dujjal ɗin a gurin a ɗaɗɗaure da sarka. Shine suka tambaye shi, ce suka yi mai magana, suka yi gaisuwa, yake tambayan su su wane ne? Suka ce su kai shi waye, ya ce shi Dujjal ne, shi ne Dujjal. Su kuma suka ce su musulmai ne, kuma Larabawa ne. Har suka tambaye shi abin nan, har ya tambaye su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Suka ce eh. Ya ce ai annabi ya nuna musu annabi shine shugaban al'umma na ƙarshen wannan zamani.
Da kanshi ma ya tabbatar.
Da kanshi ya faɗa. To abin da yake faruwa shine bayan sun zo sun yi wani dogon magana wanda yake lokaci ba zai ba mu ta dogon magana ba, amma da surprising din abun.
Tunda ba kan shi muke.
To lokacin da suka koma suka gaya annabi cewa sun samu wani gashi gashi, amma ya ce musu shi ne dujal, kuma har ya yi maganan cewar kai annabin ƙarshe ne. Shi ne sai shi Tamimu Dar ɗin yake cewa ai yanzu sai suka nemi su koma ko su koma su ga inda yake, ba zai yiwu ba saboda wuri ne wato su ma kaman kai su
Su ma ai kai su aka yi, tunda ba wai su suka tuka jirgin zuwa gurin ba.
an kai su ne. Wani island ne, jirgin ne iska guguwar ruwa ya kwashe su ya kai su wannan, suka yi batan kai. Batan kai suka yi kai su wannan island din, shi suka gan shi a daure. Saboda ko da sun kuma ba za su iya ganin shi a gurin din ba. To dama Allah ya riga ya ɓoye shi, sai in lokacin fitowar shi ya yi shi ne zai fito. Amma kuma yanzu a ce ga hakikan island ɗin da yake ɗauren, babu wani malamin da zai baka cikakken labari akan wannan.
To, karmakallahu, da kamar maganar shi SMB da ya yi, shi kan wannan bawan Allah Tamim da ya ka ce sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani maganganu da ake ta yi haka, ni ma dai na karanta shi ina yaro a cikin, ba zan iya tuna littafin ba. Amma ya zo kamar labari ne, ya shiga bayi ko menene, daga nan sai tsinci kanshi a wata duniya haka har ya aure.
Shi ne na ce maka sun juya magangana.
Okay, amma akwai wannan koko wannan labarin nake so.
A labarin zuwa dai da ya ga dujal. Shi ne, amma wancan an juya ne kamar kaga abin nan alfu abin nan laila dare 1001. Dr. Abubakar Imam ai ya rubuta, amma ya juya magana ya amfani da shi da hikima saboda yadda zai amfani.
hikima shi ne zai amfani mutane
To irin wannan ne according to literature.
To mu je tambayar ta biyu, saboda yanayin lokaci.
shine suke juya wannan magana shi. To wannan shine. Sannan kuma wancan magana da ya yi na gaun, wato abu ne wanda ya shafi iskoki.
Me ga wannan?
Iska ne. Abu ne wanda ya shafi na iskoki wanda ana zuwa masu adabi su rubuta shi haka, kaman a zo da shi a sigar labari cewa ga wani abu ya faru. Idan an samu dan wani abu kankani, sai a ɗauko kaman ƙwaya ɗaya, sai a ɗauko abu wajen kusan 900 a maka a kan shi.
To, a ce shine sababi?
Yawa, a ce a wancan point ɗin guda ɗaya, shi a ɗebo guda ɗaya, sai a ɗebo kaman 900 sai a maka a kai. A yi ta kawo wannan, a yi ta kawo wannan, a yi ta kawo wannan.
A bamu misali.
Yau a ta ba da misali.
A'a, na kan kai ka bamu misali saboda masu kallo su fahimci.
Yawa, kaman wasa ƙwaƙwalwa ne ai. Wani abu ne wanda ake yi, yawa, kamar dai exactly dare 1001 da shi a Dr. Abubakar Imam ya juya shi. Ai yanda ya fassara ba asali haka yake ba. Ya juya shi ne.
Eh, daidai yadda al'umma su za su
Yawa, to dama can a wancan zamani ana yin irin wa'annan abubuwa, don akwai zamanin da aka kai a wannan zamani, kamar yanzu kaga zamani ne wanda yake na technology. A wannan zamani idan baka san yadda ake sarrafa kwamfuta ba, sai a ɗauke ka ce kai typical original jahili ne.
A ɗauke shi.
Yawwa, sai a ɗauki mutum haka. To a wancan lokacin ma haka ne. Idan mutum baya da wannan irin fikiran wannan juya abubuwa ya zama kamar fiction, to shi ba komai ba ne. To irin shi ne, irin wannan salon ne.
An yi wannan zamanin.
An yi wannan zamanin.
Masha Allah. SMB kaji da kuma waɗanda za su fa'idantu da wannan. A akar makallahu, dangane akwai wani da ya rubuto mana wasiƙa daga Sudan, amma ina ganin kila kafin mu karkare shirin zan lalubo wasiƙar tashi. Kasancewa ba mu karkare ba saboda yanayin lokaci, ka sa yanzu dai muna kan maganan dujal ɗin ne muka dakata saboda yanayin lokaci. Muka ce to yau in Allah ya so da za mu ainihin daura daga inda muka tsaya. To ba sani ko za ka ɗan dawo baya kaɗan a mutane matashiya sannan sai mu daura.
Eh, dama ai mun ce abubuwa za su caccanja. Sai ka ce abun na da faɗi, a bari the next program.
Sai mu
To a shi dai Annabi Isa bayan mun ce ya kashe Dajjal, wato shi yana tare da Mahdi. Ai an ce dama in Mahdi ya zo duniya, za program na duniya zai canja.
Za a yi mulki na adalci, kowa zai ji daɗi, dukiya za ta watsu a duniya, za a shiga cikin jin daɗi. To a mu kuma magana cewar mahadin nan cikin 'ya'yan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne za a samu, sunan shi irin sunan Annabi, kinayen shi irin na Annabi. To shi ɗin ma wasu kaman Harun Yahaya, masanin kimiyya ɗin nan, yana magana shi ma yana matsayin shi ma mahadi ɗin ne. Ko kuma a wani ɓangare yana cewa ya zo shi ma kaman like mahadi, wa kamar mahadin ne shi ma. To da irin wayannan abubuwa da mutane suke yi, ana samun irin wayannan wanda suke fitowa su ce su ma kaza ne.
To amma ai an faɗa mana abin da mahadin zai yi. Shi wancan Harunan yana yin abubuwan da mahadin zai yi ne?
Kasancewar yan firamare sun ba shi lamban girma shine na 13 A duniya.
a duniya. Sun ba Harun din?
Eh, to saboda haka irin wa'annan abubuwa ka ƙyale su, abubuwa ne wanda yake suna faruwa ga sunan dai kashi-kashi. To saboda haka a lokacin da shi Annabi Isa bayan ya kashe Mahadi,
Da ya kashe Mahadi ko Dujjal?
Sorry, bayan ya kashe Dujjal, to Mahadi za su zanna tare da Annabi Isa, shi ne aka ce komai zai wadatu a duniya, za a yi wani rayuwa ingantacce, rayuwa mai kyawu. Amma ka san kafin mu ci gaba, shi lokacin da Dujjal ya zo, target ɗin shi Makka da Madina.
Ya destroy ɗin su.
Yawwa, to sai Allah ya sa mala'iku duk su tsare, ba zai iya shiga Makka da Madina ba. Sannan Madina kuma za a girgiza ta, duk wani munafuki da mai mugun aniya zai fita daga cikin Madina.